Jam'iyyun adawa sun sake shiga tsaka mai wuya gabanin shirye-shiryen zaɓukan shekarar 2027 da ke tafe. Ciwo daban magani daban, likitoci sun ce yawan aiki ne matsalar. Ana zargin wasu matasa sun yi tatil da kayan maye sun auka wasu gidaje da mota a jihar Jigawa. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, an sami ƙarancin mata mafi muni a ɓangaren shugabanci a faɗin duniya. Can kuwa babin wasanni, Cristiano Ronaldo mai kimanin shekaru 39 ya ƙi cire rai kan koma Manchester City ta Ingila. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkam da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV yau Litinin 30 ga watan Disamba na shekarar 2024 da muke a cikin miladiyar Annabi Isa alayhi salam, wanda ba shi da bambanci da 28 ga watan Jumada Thani na shekarar 1446 hijiran ma'aiki Annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Tun kafin yanzu kun ji kanu, yanzu kuma sai ku gyara zama don jin labaran bi da bi. Sunana Sha'ibu Abdullahi. Duk da hasashen da masana ke yi game da zaɓukan shekarar 2027 da ke tafe, wanda ake tunanin jam'iyyun adawa za su iya yin tasiri a zaɓen, sai dai har yanzu da alama manyan jam'iyyun adawa sun kasa samun matsaya, da alama ma wata sabuwa ta kuma kunno kai. Wannan dai ya biyo bayan zargin ƙage da jagoran ɗariƙar Kwankwasiya kuma shugaban jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi kan cewa babu wata yarjejeniyar karɓa-karɓa tsakaninsa da Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP da Peter Obi na jam'iyyar Labour Party. Kwankwaso ya ce akwai abin ban haushi yadda manyan mutane suka dinga yaɗa maganar da babu ita kwata-kwata. Kwankwaso ya bayyana haka ne jiya Lahadi a lokacin da yake tattauna da manema labarai. Jam'iyyar adawa ta PDP ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta biya diyya ga al'ummar da ke da jiragen soji suka kai wa hari a lokacin da suke fatattakar 'yan ta'adda a yankin ƙaramar hukumar Silame da ke jihar Sokoto. Jam'iyyar ta kira ne a saƙon da ta yi na ta'aziyya kan fararen hula da suka jikkata da kuma waɗanda suka rasa ransu a harin da sojojin ya kai na kuskure a gidan sama da Rumtuwa da ke ƙaramar hukumar Silame. Kakakin jam'iyyar PDP Debo Olagba ne a sanarwar da ya fitar kan harin kuskuren ya buƙaci gaggauta gudanar da cikakken bincike kan lamarin domin tabbatar da amincin 'yan Najeriya da kuma kaucewa afkuwar hakan nan gaba kaɗan idan irin wannan ta faru. PDP ta jaddada goyon bayanta na yaƙi da 'yan ta'adda, amma kuma ta ce ya kamata a riƙa lura don kaucewa aukawa fararen hula. Masana sun bayyana cewa yawan aiki da rashin isassun kayan aiki su ne suke taka rawar gani wajen matsalar magani daban kuma ciwo daban. An ci gaba da samun matsalar baiwa marasa lafiya magunguna ciwo daban magani daban, musamman asibitoci da kemis-kemis. Matsalar da ke sake dagula ciwo, wani lokaci ma har da asarar rai. Akan haka ne babban likita a jihar Kano kuma shugaban ƙungiyar likitoci ta ƙasa reshen jihar, Dr. Abdurrahman Aliyu, ya ce matsalolin yawan aiki da likitocin suke yi da kuma rashin isassun kayan aiki su ne ke kan gaba wajen haifar da wannan matsalar. Haka kuma dakta ya ƙara da cewa sau da yawa marasa lafiya ba sa samun cikakken likita wajen duba lafiyarsu. Cewarsa akwai matakai wajen duba marar lafiya: farko tattaunawa ko kuma a ce musanar bayanai, tambaya da amsa tsakanin marar lafiya da likita. Daga nan ne likita zai duba lafiya, sa'annan ya kai ga gwaje-gwajen jini gabanin tabbatar da rashin lafiya don ɗora marar lafiyar akan magani. Jiragen rundunar sojojin saman ƙasa sun kai hari sansanin ISWAP inda suka halaka mayaƙan ƙungiyar guda 32 a jihar Borno a ranar Kirsimeti. Sun kai harin ne kan sansanin ƙungiyar na ISWAP a yankin Dogon Cikun na jihar Borno a ranar Kirsimeti, inda suka halaka mayaƙan ta'addancin guda 32. A cewar wani ƙwararre kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi, Zagazola Makama, harin ya biyo bayan faɗan cikin gida tsakanin 'yan ƙungiyar ta ISWAP. Wata majiyar tsaro ta bayyana cewa an kai harin ne kan wani guri da mayaƙan ISWAP suke sake haɗuwa bayan rikicin cikin gida da ya tarwatsa su. Baya ga asarar rayuka da dama, an lalata ɗimbin kayan yaƙi da 'yan ta'addan suke kai hari da shi. Dogon Cikun dai wani yanki ne wanda ya shahara wajen ayyukan tada ƙayar baya, yana fuskantar sa ido sosai daga rundunar sojojin ƙasar nan kan mayaƙan na ISWAP.
A rahoton wani hatsari mai cike da firgici, mota ta afka wani gida a unguwar Elpsis Street, Mobile Quarters, a safiyar ranar 29 ga wannan watan na Disamba. Rahotanni sun tabbatar da cewa wata mata da yaranta ke bacci a cikin gidan sun tsallake rijiya da baya. Akan haka ma dai kakakin rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Jigawa, DSP Lawan Shisu Adam, ya bayyana faruwar lamarin, inda ya ce suna kan gudanar da bincike. Hatsarin ya faru ne lokacin da wata mota ƙirar Toyota Corolla ta afka cikin gidan da ke unguwar Mobile Quarters a Dutse. An ce Muhammad Galadima mai kimanin shekaru 32 shine mamallakin motar, inda ya baiwa Abdullahi Abubakar Sadiq mai kimanin shekaru 41 tuƙin, wanda shi ma ya amsa cewa ba shi da ƙwarewa akan tuƙin mota. DSP Lawal Shizu Adam ya ce suna gudanar da cikakken bincike kan lamarin, kasancewa ana zargin haɗarin ya faru ne dalilin maye da direban ke yi, inda ake tabbatar da cikakken bincike kafin daga bisani a gabatar da su a gaban kuliya. Masu kallon mu, kada ku manta waɗannan labaran suna zuwa muku ne daga ɗakin watsa labarai da shirye-shirye na Dimokuraɗiyya TV. Kada ku manta za ku iya bibiyar mu a shafin na Facebook Dimokuraɗiyya. Gwamnatin Sudan ta yi watsi da wani rahoton da Majalisar Ɗinkin Duniya ta marawa baya, wanda ke cewa annobar yunwa ta fantsama sassa biyar na ƙasar sakamakon matsanancin yaƙin da ƙasar ke fama da shi, wanda ya ɗaiɗaita tarin fararen hula. Wani bincike da hukumar haɗaka da samar da abinci na IPC ta gudanar, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi amfani da shi a makon da ya gabata, ya ce yaƙin da ake yi tsakanin sojojin Sudan da dakarun RSF ya sanya mutane 638,000 na fuskantar yunwa, yayin da wasu miliyan 8.1 ke gab da fuskantar matsalar suma. Sai a wata sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta fitar a matsayin martani kan wancan rahoton, ta ce gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta yi watsi da rahoton da IPC ta fitar dangane halin da ake ciki na yunwa a sassan ƙasar. Sanarwar dai ta bayyana rahoton a matsayin mara tushe ballantana makoma, inda ta bayyana cewa zarge-zarge ne kawai kuma ba shi da tushe. Har ila yau dai a labaran wajen Najeriya, kusan rabin al'ummar duniya sun gudanar da zaɓukan shekarar nan ta 2024. To amma an samu raguwar wakilcin mata a jagoranci a faɗin duniya. A cikin kashi 60 na ƙasashe da suka gudanar da zaɓukan, an samu raguwar wakilcin mata a wasu dokokin ƙasashen. Ƙasashen India da Amurka da Faransa da Portugal da Afirka ta Kudu da sauran wasu ƙasashe guda 21 an samu raguwar wakilcin mata a saɓanin masu dokoki tsofaffi da suka gabata. A karon farko a tarihi an zaɓi adadin mafi ƙanƙantar mata a Masar Tarayyar Turai. A wata ƙasar ma babu mace ko guda a zauren masu dokokin ƙasar. To idan muka koma babin wasanni, ɗan wasan gaba na Portugal da Al-Nassr ta babin Saudiya, Cristiano Ronaldo mai kimanin shekaru 39, ya ƙi cire rai kan komawarsa Manchester City duk da cewa ya buga abokiyar hamayyar ta Manchester United wasanni a baya. Haka kuma Newcastle United tana zawarcin ɗan wasan baya na Lens Abdulkadir Khusanov, wanda ke da farashin fam miliyan 25. To amma za a fuskanci hamayya kan ɗan wasan na Uzbekistan mai kimanin shekaru 20 daga ƙungiyoyin Premier League da suka haɗa da Manchester City da Tottenham Hotspur da Leicester City da kuma Wolves. A wani labarin kuma, ɗan wasan baya na Crystal Palace Chris Mitchell mai kimanin shekaru 25 baya sha'awar ƙulla yarjejeniyar dogon zango a kulob ɗin na London, inda Atletico Madrid ke zawarcin ɗan wasan ido a rufe. To masu kallon mu, da abin da ya samu kenan, sai dai kafin kulle ga fitar waɗanda suka kanu. Tun da farko a shimfiɗa ta kun ji cewa jam'iyyun adawa sun sake shiga tsaka mai wuya gabanin shirye-shiryen zaɓukan shekarar 2027 da ke tafe. Haka ma a cikin labaran kun ji cewa ciwo daban magani daban, likitoci sun ce yawan aiki ne matsalar. Ana zargin wasu matasa sun yi tatil da kayan maye sun auka wasu gidaje da mota a jihar Jigawa. Da ni da ku da muka tsallaka labaran wajen Najeriya kun ji cewa an samu ƙarancin mata mafi muni a ɓangaren shugabanci a faɗin duniya. Da na rufe a babin wasanni kun ji cewar Cristiano Ronaldo mai kimanin shekaru 39 ya ƙi cire rai kan koma Manchester City ta Ingila. Za ku iya bibiyar ma shafinmu na Facebook Demokuraɗiyya ko kuma ku tafka bahara a shafinmu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng wanda za ku iya samun ku da salula. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Aminu Almuhandis ne sadan da ku, Shaba Abdullahi sunana nake cewa mu kwana lafiya daga nan Dimokuraɗiyya TV.